Ba Yazidu.
Malam, dubi yadda Yazidu yake zuba wa kanshi ruwan zafi. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
Me haka?
Sallallahu alaihi wasallam.
Umma, ai bai zafi ba. Bai tafasa ba. Bai tafasa yadda nake so ba, Umma. Na so a ce ya tafasa ta yadda zai ɗaye min fatar jikina. Umma, na so in ji fiye da yadda kika ji a lokacin da na watsa miki ruwan zafi. Ina so rama miki abin da na miki da kaina. Me amfanin rayuwata? Me amfanin wannan rayuwar ta, Umma? Rayuwar da ke cike da izgili da wulakanci ga iyaye. Shikenan fa, Umma. Shikenan, yanzu a riƙa ba da tarihi na akan wanda ya taɓa watsawa mahaifiyarsa ruwan zafi. Ya mare ta da hannun shi, ya kuma kira da mahaifinsa bawa, ya kuma saka shi aiki masu matuƙar wahala, Umma. Sai da na zame muku abin tsoro. Daga kun ganna, Umma, kuna neman ku buya. Ya zan yi da rayuwata?
Yazid, ko kaɗan baka taɓa zame mana abin tsoro ba. Mahaifiyarka shaida ce.
Kuma tun daga lokacin da abin nan ya faru a gidan Alhaji, lokacin da na ji muryarka, sai da wani gudu, amma ba zan bari ka ganni sai in laɓe a bakin katanga ina leƙen ka. Saboda gudun kar ka gani ka aikata wani abu na laifi.
Kai kai.
Dan Allah zan roƙe ki alfarma guda ɗaya. Ki karɓo wuƙan nan ki yanke min wannan hannun nawa. Dan Allah.
Akan me za a yanke maka hannu, Yazidu? Yazidu, ko farcen hannunka da yake haɗe da jini da tsokar jikinka ba zan iya yankewa ba, ballantana hannunka. Akan me?
Ka riga ka yi nadama. Duk wannan abubuwan da ka aikata, ka yi shi ne a cikin rashin sani. Ka yi haƙuri mana. Idan har ka yanke hannunka yanzu, da wannan hannun kuma za ka yi aikin lada, ka kyautata wa iyayen naka wajen ganin cewa ka musu laifi.
Abba, ba na son wannan hannun. Ba na son gan shi a jikina. Na tsani wannan hannun, Abba. Abba, idan kuma ba za ta iya ba a matsayinta na mace, dan girman Allah, Abba, ka taimaka ka cire min wannan.
Mun riga mun yafe maka. Kawai ka bari.
La ilaha illallah.
Ya ce ka yi haƙuri. Mun riga mun yafe maka. Mun yafe maka.